Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan za mu yi maganganu game da wannan babban sheshin malami. Sannan kuma za mu yi maganganu game da wannan babbar jaruma mai suna Amal Umar. Sannan kuma za mu ƙara maganganu game da wannan babbar jaruma mai suna Nafisa Abdullahi. A kwanakin baya, idan ba ku manta ba, akwai maganganu masu tarin yawa da suka dinga yawo game da wayannan jarumai, inda maganganun sun yawo sosai kan cewa akwai wata mummuna alaƙa da take gudana tsakanin wannan jaruma mai suna Amal Umar da kuma jaruma wato mai suna Nafisa Abdullahi. Wasu da sun yi matuƙar mamaki game da abubuwan da suke faruwa, musamman ma ga wasu abubuwan Allah wadai da ake ta cewa wato abubuwan suna faruwa, inda me kamar me za mu iya cewa shine inda ake cewa Nafisa Abdullahi ta yi matuƙar yi wa wato wannan jaruma Amal Ahmad girma, ko mu ce Amal Umar. A kalaman da mutane da yawa suka furta game da abubuwan da suke faruwa, kalamai ne waɗanda za mu iya cewa ba su da kai kuma ba su da kan gado. Sai dai an ce zargi ne waɗanda suke ta yawo, kuma abin da ya sa zargin ike ta yawo, inda ake matuƙar yi wa jaruman Kannywood mummunan zato. Inda wannan mummunan zato da ake musu ya kai ga cewa mafi yawancin jarumai da yawa ba sa samun kataɓus kuma ba sa samun damar damawa akan wasu abubuwa, musamman ma game da zuwa neman aure da kuma zuwa wakilci ko wani abu makamanci haka na kunya ko na alkunya, ko kuma wanda ake son mutum mai kima da mutunci da kamala, ba a cika tura wato jaruman Kannywood ba, da kuma har ma izuwa mata da maza, har ma izuwa mawaƙa. Wannan babban sheshin malami ya kawo wata fatawa inda yi wasu maganganu game da wasu manya-manyan jaruman Kannywood, musamman ma ɓangaren mata, inda ya ja musu kunne akan abubuwan da suke faruwa kan cewa bai kamata su zo su dinga wannan rawace-rawace da tsalle-tsalle da wannan juye-juye da murguɗe-murguɗe da suke ta yi a cikin bainar jama'a, inda suke cewa wannan abin kunya ne. Ku sani cewa kai kanka ba za ka so ka ga mahaifiyarka tana rawa tana jujjuya ɗuwawu a gaban mutane ba. Ba za ka so ka ga cewa ga wani yana kallon mahaifiyarka tana wannan rawa har yana cewa, "Kai, wance tana burge ni, ta iya rawa." Ba za ka so hakan ba. Shin ke me yasa kike wannan abu? Ba kya tunanin cewa za ki haihu ko kuma za ki iya yin rayuwa wanda za ta iya kai ga cewa za ki tsinci kanki a wani hali? Wannan malami ya yi maganganu da yawa waɗanda maganganun sun ja hankalin jaruman matan Kannywood, sai dai an samu wasu mata masu kunnen ƙashi, musamman ma game da jaruman matan da suka kauce suka wuce gona da iri, inda wasu da yawa an riga an san su sun kauce hanya, inda suka bi wasu hanyoyi wanda ko kaɗan wannan hanyoyi ba hanyoyi ne wanda za su ɓulle ba, inda a yanzu jaruman matan Kannywood akwai da yawa waɗanda ake zargin su da zargi na lesbian. Haka zalika akwai wanda ake zargin su da wasu zargi na neman maza. Sannan kuma akwai waɗanda da yawa an san su suna ma'amala da manya-manyan 'yan kasuwa. Akwai wanda da yawa an san su suna ma'amala da manya-manyan 'yan siyasa. Akwai wanda an san su da yawa suna ma'amala da manya-manyan wato ma'aikatai, ma'ana ma'aikatan gwamnati. Akwai su da yawa waɗanda da yawa wasu matan sun samu kuɗaɗen da ku da kanku ko ba a faɗa ba ko riga kun san da cewa wannan kuɗin bai kamata su same su ba. Misali a nan shine za ku ga akwai maza da yawa wanda sukan shigo masana'antar shirya fina-finai, wanda wasu da ya su ɗauki shekara 10 suna gudanar da acting a cikin masana'antar shirya fina-finai, amma ko mashin ba sa samun damar da za su siya. Amma sai ka ga mace daga shigowarta masana'antar shirya fina-finai, totally ba za ta wuce shekara 1 zuwa shekara 2, 3 ba, sai ka ji an ce ta fi ƙarfin wayar da za ta riƙe, sai ka ji an ce ta fi ƙarfin motar da za ta hau, sai ka ji an ce ta fi ƙarfin suturar da za ta sa, sai ka ji an ce ta fi ƙarfin gidan da za ta shiga, sai ka ji an ce ta fi ƙarfin ta ce za ta je wata ƙasa ta rasa yadda za ta yi, zuwa wata ƙasar ba ta ɗauke shi komai ba. Akwai misalai da yawa waɗanda aka kawo game da wasu jarumai mata, inda an riga an tabbatar da cewa totally da shigowarsu harkar fim ba su wuce shekara 3 da fara harkar fim ba, amma sai gashi an fara ganin fotunansu da bidiyoyinsu suna yawo a ƙasashen ƙetare. Sannan kuma an fara ganin wasu fotuna nasu suna yi da wasu manya-manyan 'yan siyasa da kuma manya-manyan 'yan kasuwa, wanda an tabbatar da cewa wayannan manya-manyan 'yan siyasa babu abin da suke yi da su illa lalata. Haka zalika wayannan manya-manyan wato 'yan kasuwar da ma 'yan siyasar lalata kawai suke yi da su. Wannan abin kunya ne wanda mutane da yawa sun riga sun san da cewa jaruman Kannywood wasu da yawa suna ɓata musu suna. Amma ku sani cewa akwai waɗanda da yawa mutanen arziki ne. Akwai mata da yawa waɗanda ba sa harkar karuwanci kuma ba sa harkar lesbian kamar yadda ake faɗa, sannan kuma ba sa yin abubuwan da ake cewa jaruman Kannywood suna yi. Kawai dai sai dai an ce wake ɗaya ke ɓata gari, wasunsu suna yi amma wasu ba sa yi. Haka zalika ga jaruman da ake matuƙar zagi kan cewa manema mata ne, haka zalika ga daraktoci da ma furodusosi. Ku sani cewa a ko'ina za a samu na arziki kuma a ko'ina za a samu na banza. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da kuma maza.